إله إلا الله محمد رسول.
Kuna nuna abu yanzu ga an ce ƙungiyar kaza, ƙungiyar suwa ne da kafa za a ce ai yanzu abu zai wai sai an yi ƙungiya. To wai kawo wannan sai an yi ƙungiyar? Ina fatan fahimta. To daga cikin sharrin kungiyanci shine duk abin da wanda ya na wancan wajen ba ƙungiyar ka to ba daidai ba ne. Ka lura faɗan da ake tsakanin izalawan da izalatu yanzu. Izalawan izalatu, izalawan ta buɗe wuta, ta sa wani matashi kace-kace da wancan dattijan, shi ma an samu wani a Lagos ya kace-kace da wannan, an samu da har da zage-zage da abin, kuma ba akan wata mas'ala ta addini ba, ba akan wata mas'ala ta kowa ya faɗi kawai son zuciya ne. Oh, na ce Allah sarki, ina sauran mutane ke cewa Dr. Idris Al-Aziz Bauchi ba shi da usulubi? Ina suke? Yau ba gofin koto kuma magana ba usulubi ba. In ba ka kun zama munafukai, kun zama munafukai. Kun ce Malam Idris bai da usulubi da saboda yana taɓa, yana cin mutunci, shi bai ma irin abin da ake yi a yanzu ba. Matsala ce zai gano ya ce kaza ba daidai ba ne, wanda yi nan ba daidai ba ne, magana masu zafi a kai. Amma nan fa ba ma abu ne gashi nan har da abin da ke gaba ɗaya ba cikin karatu yake ba. Me yawa shi da Idris kuma zai ɗauko maganar cewa wane me wane ya ce su da yan ɗariƙa duk abu ɗaya da ana zo lafiya kar sai ce a to wannan kuma ba addinin musulunci ba, ƙida ba ce, wanda ya fi waɗannan bai kyauta ba, kaza kaza ya faɗa kai. Kaga shi magana addini ke faɗa, wata matsala ce ta matsala addini ke garewa. Ina fatan fahimta. Ko kuma wane ya je kaza wanda ba addini ba, ko kuma ne sun ce sakin hannu a riƙe hannu a sallah ba dai, sai ya faɗa akan wani abu. Amma yanzu ka ji bice ku can da ake wannan abun, yana ga cin sharrin ƙungiyanci kenan.